Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai zan iya cewar sharhi na ƙarshe dangane da tattaunawar da Cristiano Ronaldo yake yi da tsohon kwance ɗaya daga cikin fitattun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida a duniya, Piers Morgan, a yayin da a jiya muka ga ƙarshen wannan tattaunawa tsakanin Cristiano Ronaldo da Piers Morgan. Kamar yadda ɗan jaridan ya alƙawari, Piers Morgan ya bayyana cewa ranar Talata da kwanci ranar Laraba da ranar Alhamis ranar ne zai fidda jerin bayanai gabaki ɗaya dangane da wannan tattaunawa. Mun ga jerin bayanai gabaki ɗaya, ban manta ba a jiya ma mun yi sharhi dangane da wanda ya fito, yau kuma za mu yi sharhi dangane da bayani na ƙarshe da Piers Morgan ya fidda dangane da tattaunawar da suka yi da Cristiano Ronaldo. Mun ji kalamai da dama da Cristiano Ronaldo ya kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mun ji bayanai da dama da ya fidda dangane da Erik ten Hag, Sir Alex Ferguson, mamallaka ƙungiyar wato iyalin Glazer. Duka mun ji bayanai daga bakin Cristiano Ronaldo, kuma a halin yanzu za mu ɗauki bayanai ɗaya bayan ɗaya don ganin cewar mun yi ɗauraya dangane da abubuwan da ba mu ba a baya, duba da cewar Cristiano Ronaldo ya kwana biyu ana wannan kalamai tun ranar Lahadi idan ban manta ba ake waɗannan bayanai dangane da Cristiano Ronaldo, har yau Juma'a shine abin da ya mamaye kafafen yaɗa wato sada zumunta kenan gabaki ɗaya, duba da irin wato bayanai da Cristiano Ronaldo ya kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mu fara ɗaukan bayanan ɗaya bayan ɗaya daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo ya yi kalamai daban-daban inda ya magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma mai horas da 'yan wasan Mikel Arteta, inda ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne yake so ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Ronaldo dai a yi shekarun da suka gabata idan baka manta ba ya kusa dangana a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, yayin da tsohon mai horar da 'yan wasan Arsenal Arsene Wenger ya yi yunkuri don ganin cewar ya kawo Cristiano Ronaldo ƙungiyar. Kuma tattaunawa da mai horaswa suka yi tare da mahaifiyar Cristiano Ronaldo, wanda Arsene Wenger ya iya magana da harshen wato Portuguese din kenan a turance, wato yare da ake amfani da shi a ƙasar Portugal. Hakan ya sanya mahaifiyar dan wasan take ganin Cristiano Ronaldo zai dangana Arsenal, amma sai dai a ƙarshen Manchester United ta zo ta sace dan wasan. Ronaldo dai ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ce ƙungiyar da ya fara so a ƙasar Ingila, amma sai dai Manchester United ta riga ta ɗauke shi, duba da cewar bayanin da suka kawo masa ya fi gamsuwa da shi, wanda hakan ya sanya ya dangana ƙungiyar. Hakan ya sanya yana ganin Cristiano Ronaldo ya bayyana cewar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta da kuma ƙungiyar ita ce ke so ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma na fahimci bayanin duba da cewar Ronaldo dan wasan Manchester United ne. Bayan da za a yi dan wasan Manchester United ko magoyi bayan Manchester United ya so ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko Manchester City ta lashe gasar ajin Premier, gwanda Arsenal ta lashe in har kungiyarsa ba za ta lashe ba. Na fahimci wannan bayani na Cristiano Ronaldo ko shakka babu. Kazalika dai Ronaldo ya yi kalamai dangane da jerin kungiyoyi da ake wato ganin za su lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda ya bayyana jerin kungiyoyi irin su ƙasar Argentina, ƙasar Ingila, ƙasar Faransa har ma da ƙasar Portugal, wato ƙasar da yake taka leda, inda yake fatan cewa za su taka wani rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kazalika dai dan wasa Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewar nan da shekaru 2 zai iya jingine takalmansa na taka leda, amma akwai hasashe da shi wato fitaccen ɗan jarida Piers Morgan ya bayyana cewar in ana fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya musamman ma da ƙasar Argentina, Messi ya zira ƙwallaye biyu, Ronaldo ya zira ƙwallaye biyu a ƙarshen wasan, Ronaldo ya zira ƙwallo ta uku don ganin cewar ƙasar Portugal ta samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya. Ya yake gani? Kalmar da ya fito daga bakin Cristiano Ronaldo shine kawai zai jingine takalman sa taka leda tunda ya gama da harka ta ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Za mu jira mu gani ko ma Cristiano Ronaldo zai kawo ƙarshen bayanan da ake gabaki ɗaya kan san har ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin duniya da jingine takalman sa taka leda, kowa ya huta. Mu ɗauki jerin bayanai da ke ci gaba da fitowa daga bakin Cristiano Ronaldo wanda muka gani. Ronaldo dai wannan tattauna da suka yi da Piers Morgan ya kafa tarihi a duniyar ƙwallo, inda ya kasance ɗaya daga cikin faifan bidiyo da aka fi kallo a shafin YouTube, saboda cewar Ronaldo ya kalamai daban-daban a wannan kara wannan tattauna da suka yi da Piers Morgan. A halin yanzu dai za mu tsunduma cikin bayanin ne gadan-gadan, duba da cewar mun ɗan yi sharan fage dangane da bayanan da suka fito kan ɗan wasa Cristiano Ronaldo a wannan tattauna da suka yi. A halin yanzu za mu tsunduma ne cikin bayanin gadan-gadan, duba da cewar waɗannan bayanai da na kawo su ne bayanai wanda za a iya cewar babu wani wato hatsaniya ko hayaniya a kansu. Cristiano Ronaldo ya yi kalamai daban-daban dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya bayyana cewar a wato 'yan watannin da suka gabata wasu mutane a cikin ƙungiyar ta Manchester United guda biyu tare da mai horas da 'yan wasan United Erik ten Hag sun yunkurin fidda shi daga ƙungiyar, yayin da yake ganin cewar sun yi wannan yunkuri ne don ganin cewar sun sallame shi a cikin ƙungiyar, amma shi tintini.
Ya riga yanke hukuncin cewa yana son zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ronaldo ya bayyana cewa ya samu tayi daga kungiyoyi daban-daban, har ma da wani tayi mai romo da aka kawo masa daga ƙasar Saudi Arabia, inda aka bayyana cewa zai samu miliyan fam miliyan 355 a cikin wannan yarjejeniya in har ya amince da ita, in ganin cewa ya dangana ƙasar Saudi Arabia don ya taka leda, yayin da Manchester United za ta samu kuɗin da ya kai ma wato fam miliyan 30. Amma dan wasan ya yi watsi da wannan tayi, inda ya bayyana cewa yana son kasancewa a Manchester United, kuma ya samu tayi daga wasu kungiyoyi ma a nahiyar Turai, inda ya karyata bayanan da aka yi tayi na cewa ba fa ya samu bai samu ƙungiya ba. Ronaldo ya yi watsi da wannan bayani, inda hakan ya sanya wannan furuci na cewa ya samu tayi daga mutane daban-daban, yayin da tun dama kafin wannan lokaci ya riga yanke hukuncin cewar a Manchester United yake son ya kasance. Ya yi watsi da bayanin da ya fito na cewar baya shi da wato ya rasa ƙungiya, wanda ko shakka babu dama ya bayyana cewar mutane sun yi nasu kalaman a baya, yanzu lokacin sa ne da zai nasa kalaman, kuma ya fito ya furta cewar yana da kungiyoyi wanda ba wanda ya sai tanka wannan bayani, duba da cewar mutane ma sun yi nasu a baya an tanka, ko da an tanka nasa ma za a fahimta. Amma tun da shi da kansa ya furta haka, kaga ai bayani magana ya riga da ya kare, an riga da an sa kafa an shuda wannan bayani dangane da wato tayi da aka kawo Cristiano Ronaldo da kuma wanda ba a kawo masa ba a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ronaldo ya yi kalamai dangane da mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag, inda ya bayyana cewar mai horas da 'yan wasan baya ganin girmansa, wanda hakan ya sanya ya sa shi yayi motsa jiki tun ana fafata wasa da Tottenham kafin hutun rabin lokaci, aka dawo daga hutun rabin lokaci ya sa shi motsa jiki, amma sai dai a ƙarshe saura minti 3 ya so ya saka shi a wannan karawa. Ronaldo ya ce shi ba irin ɗan wasa ba ne wanda zai taka leda na mintuna 3 kacal bayan ƙungiya ta riga ta gama wasa ta samu nasara, wanda in har na fahimci bayanin kamar yadda Cristiano Ronaldo yake faɗa shine shi mai horaswa ne na Manchester, shi wato dan wasa ne wanda ya fi ƙarfin fafata minti 3 a kowane wasa ne, wanda ko shakka babu irin rawar da ya taka a duniyar ƙwallon kafa mun san ya faka. Kuma an shekarun da suka gabata mun ga Lionel Messi tare da mai horas da 'yan wasan Barcelona a wancan lokaci Luis Enrique, shi ma sun samu irin wannan matsala, inda Luis Enrique ya ce wa dan wasa Lionel Messi ya fito, Messi ya ki fita a wannan karawa, yayin da a wasan da ya biyo baya mai horas da 'yan wasan Barcelona Luis Enrique ya ajiye Messi a benci don ya nuna masa cewa shine mai horaswa, amma daga baya sun zo su sulhunta, Messi ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A halin yanzu dai Ronaldo shi ma amfani da irin wannan kalamai inda ya bayyana cewa ko shakka babu shi dan wasa ne da ya fi ƙarfin irin waɗannan abu, kuma yana ganin cewa ya cancanci abin da ya fi haka don ganin cewa ya ci gaba da taka leda wa United. Ronaldo dai ya ce abin da bai fahimta ba shine ta ya za a yi wanda yake ganin girman ka baya so ya bata maka sunanka da kuma tarihinka a duniyar ƙwallon kafa ya ki saka ka a karawa da irin karawa da Manchester City wanda United ta sha kashi sosai har da ci 6-3, amma sai dai United tana nasara kuma ya ki sanya shi a filin wasa saboda yana ganin cewar bai kamata ya taka wannan wasa da Manchester Tottenham ba sai bayan sai mintuna 3 na ƙarshe. Hakan ya sanya Ronaldo ya ki shiga cikin wannan kara, kuma yana ganin cewar mai horaswan baya girmama shi, wanda hakan ya sanya ya ki shiga wannan kara kuma ya bayyana cewar shi ma baya girmama mai horaswan. Kalaman Cristiano Ronaldo kenan dangane da Erik ten Hag. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta shiga yin bayanai kuma ta fidda bayani a hukumance na cewar tana nan tana bibiyan al'amura, kuma a halin yanzu duba da cewar tattaunawar ta riga da ta fito fili gaba ɗaya kuma ya kammala, za ta yi tattaunawar ta na musamman a cikin gida don ganin cewar ta fidda hukuncin da ta yanke dangane da waɗannan kalamai da Cristiano Ronaldo yi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan gabar, wanda tuni wasu rahotanni ma suka ce lauyoyi kamar yadda na faɗa yan kwanakin bayan nan sun shiga duba takardun kontragi Ronaldo yayin da ake shirin yanke wannan kontragi. Amma fa ba wannan ba, in har aka yanke kontragi Ronaldo dole za a biya shi kuɗin kontragin da ya rage, duba da cewar su ne suke so su yanke ba wai shi yake so ya fice daga ƙungiyar ba. To ba akwai sauran aiki. Ronaldo ya yi kalamai dangane da makomarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma sai dai ya bayyana cewar bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya nan ne zai yanke hukunci dangane da makomarsa, duba da cewar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci ana hutu kuma kowa hankalinsa ya karkata ga fafata wasanni a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kazalika dai Ronaldo ya yi magana dangane da wato jerin 'yan wasa da suka fice daga karawa da Manchester United ta da Rayo Vallecano a farkon wannan kakar, yayin da ya bayyana cewar akwai jerin 'yan wasa mutum 8 wanda suka tafi, amma shi kaɗai aka yi maganarsa, duba da cewar shine kaɗai ɗan wasan da ake so komai a alakanta kuma a ɗora a kansa, wanda hakan ya sanya ake ta kai kawo na bayanai, kuma shi kaɗai ne aka yi wa Erik ten Hag tambaya a kai. Ronaldo ya ce ba a masa adalci ba a dangane da irin waɗannan abubuwa. Kazalika dai in har muka duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin bayanai da Cristiano Ronaldo ya fidda, inda ya bayyana cewa ya nemi afuwan 'yan wasan Manchester United bayan abin da ya faru a karawa da Tottenham, kuma 'yan wasan sun yafe masa.
Duba da irin abubuwan da suka faru, amma sai dai bai nemi afuwar mai horas da 'yan wasa Erik ten Hag ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda ina ganin a 'yan kwanakin baya bayan nan duk mun yi sharhi dangane da irin waɗannan abubuwa. Inda a ce akwai mai horaswa gogagge kuma fitacce wanda ya daɗe yana horas da 'yan wasa a duniyar ƙwallo, duk da zai iya gamawa da irin waɗannan bayanai da Cristiano Ronaldo ya fito da su a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a cikin gida. Da a ce akwai mai horaswa irin sa Alex Ferguson, da zai zaunar da Ronaldo su yi magana. Duba da cewa akwai lokacin da ya furta a shafin Instagram na cewa nan da wani ɗan lokaci zai tattauna da manema labarai kuma zai gaya musu gaskiyan abin da yake faruwa. Da a ce akwai mai horaswa gogagge, za su zauna a cikin gida don ganin cewa sun riga sun kammala wannan tattaunawa ga baki ɗaya, kuma Ronaldo bai fito ya magana da kowa ba. Amma sai dai Erik ten Hag, Ronaldo kamar yadda ya faɗa, abin da Ten Hag yake gaya wa manema labarai ba shine abin da yake gaya masa a cikin gida ba, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya baya taka rawar gani, wanda ko shakka babu mun san haka. Ronaldo dai in baka manta ba, baya bayan nan yayi an nuna faifan bidiyon sa daban-daban a wasanni wanda ya asaran damammaki, kuma da alama baya samun kwanciyar hankali na taka leda, wanda hakan ya sanya mu har ya fito da wani sabon murna da yake yin zira ƙwallo wanda zai nuna kamar hankalinsa ya kwanta. Gaskiya Ronaldo, abubuwan da suka faru da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ina ga lokaci yayi da za a tausaya masa bayan suka da ya sha, bayanai daban-daban da duk dai abubuwan da suka faru a ƙungiyar ta Manchester United. Da a ce akwai wani fitaccen mai horaswa, Ronaldo mun ga yadda manyan masu horaswa irin su Sir Alex Ferguson, Zinedine Zidane, Carlo Ancelotti a kungiyoyi daban-daban, Massimiliano Allegri wanda suka horas da shi. Ya samu matsalolin da suka fi wannan da mai horaswa Jose Mourinho, amma bai taɓa fitowa ya magana a shafukan sada zumunta kowa wani ɗan jarida dangane da wannan abu ba. Amma a karan farko mun ga aikata. Dole akwai abin da Erik ten Hag ya masa wanda bai taɓa jin bai ji daɗin sa ba. Kuma yana ganin ɗan wasa irin Ronaldo, wanda a duniyar ƙwallon kafa kowa ya san shi, ya yi suna, ya taka leda, ya lashe abubuwa daban-daban, ya kamata a ce dama akwai wani wato hanya da ake tafiyarwa na musamman don ganin cewar an kula da shi, wanda abin da Zinedine Zidane ke neman sa a Real Madrid, har dan wasan ya fike amincewa wannan lokaci baya taka wasu wasanni a gasar La Liga sai a gasar zakarun Turai. Erik ten Hag baya haka, wanda ko shakka babu Ronaldo ya cancanci haka. Ni dai ana ganin Ronaldo ya gama bayanin sa dai a daidai wannan lokaci. Da fatan dai ƙarshen bayani kenan dangane da wannan tattaunawa da Ronaldo ya, har sai mun jira furucin Manchester United akai. Ni dai na gaji da magana dangane da waɗannan abubuwa gaskiya, duba da cewa an shafa kwanaki da dama ana ta kai kawo. Lokaci yayi da ya kamata mu mayar da hankali dangane da gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya don ganin cewar mun san abubuwan da za su faru a wannan gasa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. Nagode.